M Triplet babi na 153. Ni dai na san ga abin da na yi, so wannan tsakanina ne da Ubangijina. Idan sun cuce ni a nan sun nuna min fin ƙarfi, su ma suna nan za su zo inda za su tura ni ɗin. Tunda babu wanda Allah ya ce zai tabbata a duniya, kowa sai ya mutu. Da haka za su mutu su zo su same ni su ma. A nan ne kuma mai ƙarfin iko, Maliki Yawmiddini, mamallakin ranar sakamako, zai karɓa mini haƙƙina. Lokacin kuma babu wata rai da za ta iya musawa ta ce ba ta yi kaza ba, ko kuskure aka samu, duk babu wannan ƙorafin. Ranar hukunci ne da Ubangiji Subhanahu Wata'ala zai yanke ta daidai da abin da kowa ya yi. Idan ta yi maka daɗi, ka yi da kyau kenan a duniya, kuma da haka za ka yi ta kallon mai kyau har abada. Idan ba ta yi maka daɗi ba, to fa farkon ƙofar rashin jin daɗin rayuwarka ce ta buɗe har illa masha Allah. So don haka ki daina takurawa kanki muddin kin san da mai wuta da aljanna kika dogara, ba ƙato ba. Baki Amira take sakewa tana ganin ikon Allah. Ita dai duk a tsorace take, amma ita da za a yanke hukunci ko a jikinta hankalinta kwance kamar wanda take gidan iyayenta tana shan AC. Zuba mata idanu sosai Arif yana kallon ramar da ta yi, sam baya son hakan. Ba ƙarya ta rame saboda zaɓar abincin da take yi. Ji yake kamar ba zai iya haƙura ba, gara mishi kawai ya ɗauke ta su tafi gida. Amma ya san Lion ba zai yarda da hakan ba dan ya saɓa doka. Hakan yasa yake daurewa kawai yake kawar da kansa ya bar ta a prison ɗin. Kallon shugaban gandurobobin yayi cikin nutsuwa ya ce, "Za ka iya ba mu waje don zan yi magana ta sirri ne da matata." Wani kallon sama da ƙasa ta wurga mishi, wai mata, kowa ya bashi ita oho. Kashe mata ido ɗaya yana mata signal da gira ɗaya. Guntun tsaki ta ja, don duk lokacin da ya yi mata irin hakan, kama yake yi mata da tantirin maza irin 'yan duniyar nan, sai wani kashe ido ɗaya kamar wani tantirin ɗan iska. Shi kuma ya saba abin ne sakamakon zaman da ya yi a cikin 'yan ta'addan da 'yan iska, shine ya koyi abin, sai kuma ta zama mishi jiki. Har idan bai yi ba ma baya jin daɗi. Miƙewa shugaban gandurobobin yayi ya nufi waje. Kallon Donald ya yi. Tun bai yi magana ba shi ma ya fice da sauri. Dawo da kallon sa kanta yayi, cikin zolaya ya fara magana. "Tunda ba za ki gaishe ni ba, bari na gaishe ki. Ya jiki?" Ƙasa ƙasa ta amsa mishi da sauƙi. "Wai da gaske baby har yanzu baki fara tunani na ba?" Yayi magana murya a sanye, kuma can ƙasa ƙasa yayi magana. Harara ta watsa mishi ba tare da ta yi magana ba, don a cewar ta bata da lokacin ɓata bakinta na magana da shi. Gashi sai bala'in tsoronsa da take ji cike falaranta. Mika mata ledar hannunsa na shopping da ya yi mata yayi yana faɗin, "Ok Tom, shikenan, yanzu dai bari na gama da case ɗin naki, dole zan koya miki tunanina. Amma first yanzu ki dai karɓi wannan." Inda gowa ma ta yi ta kalle shi bare ta yi ƙoƙarin karɓar ledar, duk da hannunta ma dama da sarƙa a ɗaure. Hakan yasa ya ɗaura mata ledar a saman cinyarta yana ƙare mata kallo. Kyakkyawan gashin kan nata da ya sha gyara a gidan Hajiya Daɗi kafin ta biyo Abubakar ta jaja. Sai kyalli gashin yake yi inda ya leƙo ta cikin hijabinta. Hannu ya kai ɗan zama hijabin nata zuwa baya, ya sauke shi kenan daga kanta zuwa wuyarta. Abin haushi shine hannunta ɗaure da sarƙa, ba ta yadda za ta yi ta buge hannunsa ko ta hana shi. Ɗaura fuska sosai ta yi tana faɗin, "Kada ka taɓa min gashi. Gashin ki ne ko nawa?" Hararsa ta gefen idanunta ta yi, bata sake ce da shi komai ba. Don kowane amsa ta bashi sai ya sake kawo mata wata maganar kuma. Nufin asirinta kawai shine ta yi shiru. Hannu ya sanya yana tara mata gashin nata yana faɗin, "Uncle nawa yana zuwa gobe, dole na san abin. Ba na son uncle ya zo ya same ki a nan, amma insha Allah na san Lion ba zai taɓa bari a yanke miki hukuncin kisa ba. Ni ma kuma ba zan bari ba. Ki kula min da kanki sosai. Kada ki ji komai. Gobe yiwuwar haka muna tare a gida, tare za mu ci abincin rana." Ko sannu bata ce mishi ba har ya tare mata gashin nata. Pin ɗin da yake ɗaure a gashinsa shi ya zaro ya ɗaura mata gashin ta. "Bana son ki rinƙa saki gashin nan naki haka. Na fi son ki rinƙa ɗaure min shi. Kina ɓoye min shi. Kada ki bari kowa ya kalla min abina. Nawa ne ni kaɗai." Mamaki ne ya kama ta ganin yadda gashin nasa ya zubo mishi har kafaɗarsa kamar wata mace. Dama bata san gashinsa yana da tsawo har haka ba, don baya barinsa. Kullum a tare a bayan wuya ya sanya mata ɗan ƙaramin pin ya ɗaure. Ba za ka taɓa tunanin yana da tsawon gashi har haka ba. Ya fi Lion tsawon gashi, dan shi Lion yana rage tsawon nasa, baya bari ta wuce mishi bayan wuya. Shi kuma Arif ɗin baya ragewa, ya bar kayansa ta kai har baya abinsa, yana kashe mata kuɗi yana gyara ta. Kowa da ra'ayinsa a cikinsu. Shi Asif ma duka yake yankewa abinsa, baya son wahala, Lion ragewa yake yi, shi kuma har baya ya bar abinsa. Zuba gashin nasa idanu tayi tana mamaki, ya fi nata tsawo. Bayan ya ɗaure mata nata ne ya tara nasa ya kulle a bayan wuyar nasa. Duk da ya san za ta warware, bai wani damu ba tunda ya ɗaure mata nata. Gashin triplet akwai tsantsi sosai, hakan yasa dole idan zai ɗaura gashin sai ya sanya pin. Idan ba haka ba warwarewa za ta yi. Hira ya ɗan yi mata na 'yan mintoci da ba su wuce 10 ba, sannan ya yi mata sallama tare da rankwafowa ya manna mata sumbata a goshi yana faɗin, "Ki kula mana da kanki, ina son uncle ya zo ya same ki cikin ƙoshin lafiya, dan haka ki kula." Kallon uku goma ta watsa mishi, ko a jikinsa ya nufi waje abinsa yana mata bye bye. Yana fita ba a fi da minti 3 ba sai ga gandurobin suka dawo ciki. Mace da ta fito da ita ita ta mayar da ita tare da ɗaukar ledan da ya bata. Sai da suka je bakin ƙofar ɗakin nasu sannan suka cire mata sarƙar da suka ɗaure ta tare da karɓar ledan da Arif ɗin ya bata don su duba me a ciki. Pad ne da pants a ciki. Sake baki ta yi tana kallon always ɗin da matar ta fitar.
Kowa ya gaya mishi yau period ɗinta ya zo da safe? Kai wato ma ya saka mata ido ne na wuce misali. Ta tsaya sai tunani tunani take yi, sai magana ganduroba take mata akan ta shiga ciki, amma ta lula duniyar tunani. Waye ya gaya mishi yau tana period? Sai da gandurobar ta taɓa ta sannan ne ta dawo daga duniyar tunanin nata. Da nauyin ajiyar zuciya ta sauke kafin ta karɓi leda ta wuce ciki. Rufe su mata ta yi tare da juya ta bar wajen. Shi kuma Arif yana barin prison ɗin gidansu Imran ya nufa, don ya riga da ya gaya wa Imran ɗin yana zuwa. Gidan cike yake da 'yan biki, part ɗin Imran ɗin suka wuce. Akila tana ciki tana kwance bata da lafiya. Zazzaɓi kamar zai kashe ta, har Abi ya ce ko za a ɗaga bikin ne. Abba ya ce a'a, a yi kawai, ta je ta yi jinyar a gidanta. Da yake shi ya san meye matsalar. Ami dai raba dare take yi tana roƙon Allah da ya kawo wa 'yar ta mafita, ya zaɓa mata abin da ya fi zama alkhairi. Ba ta wani nuna damuwanta. Lokacin da Arif ya shiga cikin falon Imran, Daɗin Jedi, Akil, Irfan da Dr. Nawid duk suna zaune saman sofa suna zuba hira. Da yake yana sanye da black glass, sai Akil bai iya rabe shi da Asif ba. Ya ɗauka ma Asif ne, don haka sai ya ɗan kawar da kansa, don sam baya son haɗa idanu da Asif. Ya kasa manta zubewa a ƙasa gabansa da Asif ya yi kwana 3 da suka wuce, lokacin su Abi ba su dawo gidan ba. Ya zo wajen Akila hira ne, hannu cikin falo ya shiga na Abba baya nan. Akil ɗin ya fito zai fita zai je unguwa, shine ya zube gwiwoyinsa a gabansa yana roƙonsa da dan Allah ya roƙan mishi Abba. Wallahi ba zai iya rayuwa ba Akila ba. Idan aka raba su zai iya mutuwa. Wannan abin ya tsaya wa Akil sosai a rai. Yadda ya kalli fuskar Asif a wannan rana, banda tsantsan soyayyar Akila babu wani abin da yake cikin idanunsa. Da yake shi Arif bai san komai ba, sai ya miƙa musu hannu don su yi musabaha fuska ɗauke da murmushi. Sosai Akil ya sha mamaki, sai kallonsa yake yi, ya kuma kasa gane cewa ba Asif ba ne, Arif ne. Ƙila da ya cire gilas ɗin face ɗinsa ne zai iya gane kalar ƙwayar idanunsa. Haka suka ci gaba da hira, Arif yana ta kallon su don baya jin Hausa. Bai san me suke cewa ba. A nan ya yi sallar magriba da isha, sannan ya musu sallama ya nufi prison dan ya sake duba Jahan su yi sallama sai gobe. Yana fita sai da Akil ya tambayi Imran ya aka yi Asif ya haƙura ya watsake. Nan yake gaya mishi wannan ba Asif ba ne, Arif ne. Ya sha mamakin irin tsantsar kamar da suka yi mishi har ya kasa rabe su. Shi kuma Dr. Nawid ya sha mamakin dama wannan triplet ɗin Lion ne, su Lion kawai suka sani. Shi ma ba face ɗinsa suka sani ba, bai taɓa ganin su a zahiri ba sai yau. Ga har musabaha suka yi ba tare da ya san shi ba ne. A ɓangaren Lion kuwa, bayan ya yi sallar magriba da isha, bedroom ɗinsa ya wuce don yunwa yake ji. Zaune ya isko ta ta kawo mishi abinci tana jiransa. Wajen da ya saba zama ya je ya zauna tare da ba da umarnin ta zuba mishi. Ba musu ta zuba mishi ta turo mishi gabansa. Ɗaukar spoon yayi ya fara ci. Shiru tayi tana tunanin yar uwar tata. Kamar sauka a rada haka ta ji zazzaƙan muryarsa ya doki dodon kunnenta. "What's wrong with you?" Shine abin da ya faɗa cikin sanyin murya. Girgiza mishi kai tayi tana faɗin, "Nothing." "Saboda na hana ki zuwa prison ko?" Nan ma girgiza mishi kai tayi alamar a'a. Ga idanunta kuma har sun kumbura saboda kuka. Dole dama zai gane tana cikin damuwa ta kuma yi kuka saboda idanunta, kuma kun san yadda yake tsantsar ƙaunar ganin idanunta, dole dama zai ɗago ya kalle su. Idan ya gansu a kumbura kuma dole ya tambaya. Shiru yayi bai sake magana ba har ya kammala cin abincinsa ya tashi ya fita daga gidan. Waje gaba ɗaya ya nufa. A waje Mark ya fito da mota ya same shi, akwai inda za su je. Kwashe kayan abincin ta yi ta mayar kicin, ta koma bedroom ɗinta ta ɗan kwanta. Misalin ƙarfe 10 Lion bai dawo ba, haka shi ma Arif. Asif kuma har lokacin yana barci. Alluran bai sake shi ba. Sam ta kasa barci, banda tunanin Jahan ba wani abu da take. A haka har 11 gari yayi shiru. Kasa jurewa ta yi ta duro ƙasa daga saman bed ɗinta. Mayafin abaya ta ta ɗauka ta yafa a kanta tare da nufar waje. Gaba ɗaya sojojin sai kewaye suke a cikin harabar gidan da tabbatar da tsaro. Wuce su ta yi ta nufi gate. Kwata-kwata ta manta Lion ya ce kada ta kuskura ta fita. Idanunta sun rufe, banda tunanin Jahan babu wani abu da take yi. Hana ta fita gate man yayi. Ƙarya ta zuba mishi a inda ta ce mishi Arif ne yake kiranta yana waje. Da yake ta san Arif ɗin baya nan, jin hakan yasa ya buɗe mata gate ɗin ta fita. Tafiya ta fara yi, bata san ma ina za ta dosa ba. Ita dai prison kawai take son zuwa. Har ta fita daga layin nasu ba tare da ta sani ba, sai a lokacin ne kuma ta tuna ashe bata san hanyar zuwa prison ɗin ba ma. Gashi babu abin hawa. Bugu da ƙari babu kuɗi a hannunta. Dorewa ce ta ci gaba da tafiya. Ta dan ƙara tafiya can ta ci karo da irin matasan nan 'yan shaye-shaye. Wuƙa suka zare mata akan ta ba su kuɗin jikinta. Na a tunaninsu irin karuwan nan ne ita. Kuka ta fara jikinta na rawa, gashi ba abin da ta fito da shi. Ko wayarta bata ɗauko bare ta ba su su rabu da ita. Cikin kuka ta ce musu ita bata da kuɗi. Ɗaya daga cikinsu ya ce ta yi shiru ta daina yi musu kuka ko su kashe ta. A yadda take kyakkyawan nan ne za ta ce musu bata da kuɗi, kenan a banza mazan suke kwashenta. Duk wannan kyau irin nata su kwasa ba biya? Ƙarya take yi, ta ba su kuɗi ko kuma su kashe ta. Rantse musu da Allah ta rinƙa yi akan wallahi ita bata da kuɗi. Jikinta sai rawa yake, tana kuka kamar ranta zai fita. Tare da dana sanin fitowarta. Wuƙa ɗaya daga cikinsu ya fita don ya caka mata a ciki tunda ta ƙi ba su. Cikin sauri wani daga ciki ya dakatar da shi yana faɗin, "Kai wawa ne fa, ba gara mu ma mu ɗan kwasa na banzan ba tunda ba kuɗi. Kaga ƙaramar yarinya ne, wato wayo mazan suke mata su kwashi daɗi ba su biyanta. Daga ganin wannan yarinya irin yaran nan ne da uwarsu ta mutu suke hannun matar uba, shine yasa take fitowa bin maza. Idan ba haka ba, ba yadda za a yi uwarta tana raye ka ganta a yawon ta zubar a cikin daren nan, ka ganta kyakkyawa, don haka mu ma mu kwashi rabon mutum da ba kuɗi." Amsa mishi suka yi.
Da eh, haka ne, ya kawo shawara mai kyau. Jin hakan ya sa ta yi ƙoƙarin guduwa ta kuma yi musu ihu. Dan mayafin abayar ta kanta suka yi. Da sauri ta cire musu mayafin ta fara gudu don ta tsira. Tana mace ba za ta iya guje musu ba, tuni suka damƙo gashin kanta. Jinta suka fara yi da gashin don tsabar mugunta. Ɗaya daga cikinsu ya toshe mata baki. Cikin magudanar ruwa da ke gefe da gefen titi suka yi ƙoƙarin shigar da ita. Da yake babu ruwa a ciki, duk ruwan saman da aka yi ya gangare ya tafi. Wajen ma har ya bushe, gashi ya yi fresh saboda ruwa ya wanke shi. Yana riƙe da gashin kan nata gam, da shi yake janta yana ƙoƙarin shigar da ita ciki, ya toshe mata baki. Ita kuma ta ƙi yarda ta shiga. Haushi hakan ya sa wanda ya ciro wuƙan ɗazun ya sake cirowa don ya yanke mata wani sashi na daga jikinta ko kuma ya caka mata a ciki ta yadda za ta zube ƙasa su shigar da ita. Ko ma ta mutu su za su iya biyan buƙatar su. Cike da mugunta ya yi yunƙurin caka mata wuƙar a cinya. Cap Lion ya damƙi hannunsa. Wani irin baya yayi da hannun ya murɗe da ƙarfi, ji kake ƙas ya karye. Ihun azaba ya sake. Sake ta wanda ya riƙe ta ɗin yayi suka yi ƙoƙarin guduwa. Kaf ɗinsu Mark ya damƙo su, da yake sun ɗan yi shaye-shayen su babu wani kuzarin ƙarfi a jikinsu. Ƙwallo da su Mark sosai ya yi kafin ya haɗe su, ya cire wandon ɗaya daga cikinsu ya yage shi ya ɗaure su da kyau kamar wasu goro. Abin da ya faru lokacin da yaran suka tare ta, a lokacin motar Lion ta wuce su, sai dai bai kawo cewa ita ɗin ba ce. Ya dai ga mace da maza suna tsaye, a tunaninsa ma duk tare suke. Hira suke da yake ta ba hanyar baya, sai dai fa da kallo ɗaya ya yi wa bayan nata ya ji cewa ita ce a zuciyarsa. Sanin ita tana gida ba za ta taɓa fitowa ba ne yasa ya kawar da tunanin a ransa suka wuce. Bayan ya koma gida ya buƙaci shan fruit, ya kira Arif a waya don ya sanya ta ta kawo mishi tunda ba shi da lambar ta. So uku Arif yana kiran lambar ta ba ta ɗauka. Shine ya sake kiran Lion ɗin ya ce dan Allah ya duba ta a ɗakin ta ko lafiya, ba ta ɗaukar waya. Da farko ya share ya kwanta, sai kuma ya tuna da yarinyar da ya gani tsaye cikin mazan nan, tabbas bayan ta yi masa kama da nata. Tuna hakan yasa ya fito ya shiga bedroom ɗin nata, bata nan. Falo ya fito zuwa waje ya tambayi gateman, a nan yake gaya mishi ta fita. Wani mahaukacin mari ya sakarwa gateman ɗin wanda ya sanya shi sumewa. Tsawa ya daka sojojin da ke wajen akan hauka suke da za su bar wani ya fita daga cikin gidan nan ba tare da saninsa ba. Ƙasa suka yi da kansu suna tsoron ce mishi yarinyar ta ce Arif ne ya kira ta. Inda ya harzuƙan nan zai iya yanke musu mummunan hukunci, don haka sai suka ja bakin suka yi shiru. Tuna cewa tana tare da mazan can ya sa ya bai bi ta kansu ba, ya ce maka ya fito da mota su je. To shine abin da ya faru a gida. Da har ya iya sanin inda take ya zo. Suna sakinta ta zube gwiwoyinta a ƙasa a wajen, kuka ta saka don ta san yau ta mutu a hannunsa. Daga yanayin tsayuwar da ya yi ma tun bata kai kallonta ga face ɗinsa ba, ta san babu kwatar ta yau. A zafafe a ɓace sai huci yake ya damƙo wuyarta. Jan ta yayi har zuwa wajen mota, a gidan baya ya wurga ta kafin ya shiga mazaunin direba ya ja motar ya bar Mark ɗin a wajen. Shi ya san ta yadda zai yi ya dawo gida tare da tantiran yaran da ya kama. A guje ya figi motar, tun bai ƙarasa wajen gate ba yake danna uban horn. A zafafe sojojin nasa har suna rige-rigen buɗe mishi gate ɗin. Da wani irin mahaukacin gudu ya danna hancin motar sai huci yake kamar wani zaki. Yau Rumsha ta ƙure shi. Har zai ce kada ta fita kuma ta saka kafa ta fita. Kenan ta fi ƙarfin shi ya yi mata magana. Ta raina shi. Dole yau ya kashe yarinyar nan a cewarsa, don babu wanda ya taɓa yi mishi abin da ta yi mishi. Amma fa azababban bala'in kishi ne na wa'incan matasan sun taɓa ta shine yake damunsa. Ba wani dan ya ce kada ta fita ta fita ba, shine dai yake ganin ai raina shi ta yi. Ya ce kada ta fita ta fita. Amma kishin bala'i ne a ransa. Tun bai kashe motar ba ta fito a guje ta nufi cikin gida. Don ta san yau ta shiga ɗari ba ma uku ba. Bedroom ɗinta ta nufa, banko ƙofar ta yi tare da murza key, ta je ta haye gado tana kuka tare da dana sanin abin da ta yi. Shi ma dai bai kashe motar ba ya fito a zafafe. Cikin zafin nama yake taku ya bi bayanta. Wani soja ne ya zo ya kashe mishi motar. Kai tsaye bedroom ɗin nata ya nufa. Jin ƙofar a rufe ya sa yi baya ya take ƙofar da ƙarfi, wani irin jijjiga ta yi bata buɗe ba. Sake yin baya ya take ta da ƙarfi sai ga ƙofar a ƙasa ta ruguzo. Ihu ta koma tare da miƙewa, ta rasa ina za ta sanya ranta. Ga ƙofar toilet nata already ya ɓalle mata shi ranar. Wajen ɓuya dai ya ƙare. Yau ta shiga ukunta. Ihu take kamar mahaukaciya. A zafafe cikin takun jarumta ya shigo cikin ɗakin. Gudu ta fara yi tana ƙoƙarin neman ina za ta ɓuya. Asif yana can yana barci, ya sha allura, bai san me yake faruwa ba. Daidai lokacin motar Arif ya danno kai cikin gidan, damƙo ta shi kuma Lion ɗin yayi, ya ja ta har zuwa bedroom ɗinsa. A tsakiyar ɗakin yayi wurgi da ita. Belt na wandonsa ya fara cirewa, don wallahi yau sai ya yi mata azababban dukar mutuwa. Idan ta yi sa'a ta rayu, idan kuma ta mutu ita ta jiyo a cewarsa. Har lokacin ihu take yi. Jin ihun ta yasa Arif ya ƙarasa haurowa benen da sauri. Dama yana haurowa zai zo wajen Lion ɗin ne. Yana shigowa ya ga abin da yake faruwa. Kai tsaye ɗan uwan nasa ya nufa yana tambayar sa me yake faruwa. Me ta yi mishi? Ko kallon inda yake bai yi ba ya zaro belt ɗinsa tare da nufar ta gadan-gadan. Da sauri Arif ɗin ya tare gabansa yana faɗin, "Sister, ki gudu. Lion, dan girman Allah kada ka ce zaka taɓa lafiyar Ramsha yanzu. Zaka iya kashe ta har lahira. Dan girman Allah ka yafe mata sai zuwa da safe. Ka yi mata hukuncin duk ma abin da ka san yayi maka." Ko kallon inda Arif yake bai yi ba. Yau idan bai ga Ramsha ta daina numfashi ba, ba zai taɓa jin sanyi a ransa ba. Da duka zai kashe ta. Tunda ba ta jin magana, dan kawai sun yi tafiya ya ɗan sake mata fuska, shine take ƙoƙarin kawo raini a tsakaninsu.
Ya ce kada ta yi abu ta kama ta yi, babu mai karɓar ta yau sai ta gane annabi ya faku. Sau tari dama kallon ƙaramar yarinya yake yi mata, shi yasa yake kawar da kansa akan wasu abubuwan da take yi. Bai taɓa ɗaukar ta a cikakkiyar babbar mace ba. A baya duk zaman da suka yi da ita a gidan bai taɓa ɗaga idanu ya kalle ta ba sai a 'yan kwanakin nan sanadiyar tafiyar da suka yi da ya ƙare mata kallo. A nan ne ya fahimci ta fara girma, kuma hakan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sanya yake ƙoƙarin hana ta kusantar su Arif kamar da. Don kula da addininsa, yana daraja addininsa. Wannan dalilin yasa yake taka musu birki ya kuma nuna mata cewa yanzu ta girma, dole ta daina zama a jikinsu Asif kamar da, tunda su ba dutse ba ne. Ita kuma ba ta ɗaukar hakan a kamar wani abin. Wani mahaukacin tsawa ya daka a Arif ɗin akan ya matsa mishi a gabansa ko ya mishi illa. Kin matsawa yayi yana faɗin, "Rimsha, ki gudu." Da gudu ta miƙe za ta yi waje. Tura Arif ɗin gefe yayi da ƙarfi tare da damƙo gashin kanta ya jawo ta baya da ƙarfi kafin ya hankaɗa ta faɗi ƙasa. Ihun azaba ta sakar mishi da gashinta da ya ja. Ƙoƙarin riƙe su Arif yayi amma ya kasa, don yau ran maza ya ɓaci, baya ji kuma baya gani. Almakashi ya ɗauko daga cikin durowan da chemical nasa suke. Wurga mata yayi yana faɗin, "Ɗauka ki yanke gashin kanki gabaki ɗaya ki zubar." Babbar magana, saboda wa'incan sun taɓa gashin sun kama ta da gashin ne za ta yanke. Lallai Lion akwai kishi. Ta kasa koda motsawa saboda tsananin tsoro. Yanzu gaba ɗaya kukanta ma ya daina fita. Yau ta ga tashin hankali. Bai taɓa tunanin haka Lion yake da zuciya na bala'in fitar hankali ba. Lallai ma kuma haka ma saboda ita mace ce yasa bai wani hau ba. Dan ya san duka ɗaya kwakwara idan ya yi mata ba za ta tashi ba. Da namiji ne ya yi mishi laifi ai da ya ga bala'in da ya sha gaban tunaninsa. Ganin haka yasa Arif ya juya ya fice daga cikin ɗakin, don ya san in dai Lion ya hau to duk duniya ba mai iya dannarsa. Mafita ɗaya shine su yi mishi allura, amma idan ya ce zai tare shi ma za su yi faɗa ne, zai yi mishi illar a banza. Gashi dama ba lafiya gare shi ba, ko da yana da lafiya ma Lion ya fi ƙarfinsa. Idan suka samu ɓacin rana suka yi faɗa shi yake da kowa, don ƙarfin ba ɗaya ba. Kuma yanzu a halin da Lion yake ciki ba zai ma tuna cewa Arif ɗin yana da wani ciwo ba ya tausaya mishi. Idan ya tare mishi gaba tsab zai yi mishi dukan mutuwa. Ko sun haɗu sun haɗa ƙarfi da TGA ba su iya riƙe shi idan ya fusata. Alluran dai ita ce mafita. Bedroom ɗinsa ya koma, alluran ya haɗa na barci mai ƙarfi na 30 minutes. Ɗaya daga cikin alluransa da ake masa time da yake jinya ne. Lokacin da ya dawo bedroom ɗin, Rimsha ta kasa motsawa har lokacin, shi kuma yana ƙoƙarin naɗe belt ɗinsa zai zane ta. "Ki yanke gashin nan na ce." Tsawa ya daka mata wanda ya sanya ta warwarewa. A sukwane ta ɗauki almakashin da nufin ta fara datsa gashin. Hawayenta har sun kafe don azaba. Hannunta ma da ƙyar ya iya riƙe almakashin saboda rawa da yake yi. Gaba ɗaya ilahirin jikinta rawa yake yi. Shammatar sa Arif ɗin yayi ya caka mishi alluran a hannu wajen damatsansa tare da zura mishi ruwanta a cikin jikinsa. Da yake abu ne da suka saba yi, sun san yadda suke. Alluran yana nan ɗan ƙarami da shi, ba za ma ka taɓa cewa allura ba ne. Suna amfani da shi wajen kama manyan 'yan ta'adda idan sun shiga yaƙin sunkuru. Da sun yi wa mutum ba zai fi saƙon 10 ba zai zube ƙasa. A fusace Lion ɗin ya juyo ya damƙo wuyan Arif ɗin da ƙarfi, sai kuma a hankali idanunsa suka rufe alamar barci. Yana ƙoƙarin zubewa ƙasa, duk da ciwon da yake ƙirjin Arif ɗin bai hana shi tare ɗan uwan nasa ba ya faɗa saman ƙirjinsa. Wash ya furta da ɗan ƙarfi dan ya ji zafin ciwon sa. Da ƙyar ya iya kai Lion ɗin saman bed ɗinsa ya kwantar da shi kusa da Asif kafin ya zauna a bakin gadon yana sauke nannauyar ajiyar zuciya. Miƙa mata hannu ya akan ta bashi almakashin da yake hannunta. Ba musu ta rarrafa zuwa gaban sa ta miƙa mishi. Karɓa yayi yana sake nannauyar ajiyar zuciya. "Kawo min ruwa," ya faɗa yana ajiye almakashin a gefe. Da ƙyar ta iya miƙewa ta nufi firij da ke cikin ɗakin. Ruwa ta ɗauko mishi mai sanyi ta kawo. Karɓa yayi tare da buɗewa ya kafa kai. Sai da ya shanye duka kafin ya cire kansa. "Me ya haɗa ki da Lion?" Ba ɓoye-ɓoye ta gaya mishi. Bakin ciki kamar ya tsinka mata mari. A fusace shi ma ya fara magana. "Kina hauka ne zaki fita gidan nan da wannan daren haka? Kin san hanyar zuwa prison ɗin ne? Kin san da wa zaki haɗu a hanya? Da a ce Lion bai ganki ba me kike tunanin zai faru? Gaskiya kin yi laifi. Ya kamata ni ma na zane ki. Idan ma ya hana ki zuwa ba sai ki kira ni a waya ki gaya min ba? Idan kina son lallai sai kin ga 'yar uwan taki, ai akwai hanyoyi da dama da zan haɗa ki da ita wanda ba sai lallai kin take maganar da Lion ɗin ya gaya miki ba. To ki sani wallahi Lion yana iya kin saka baki a case ɗin 'yar uwar taki dalilin laifin nan da kika yi mishi. Me yasa kike son ɓata komai da kanki ne? Me yasa ba za ki gaya min ba? Kin taɓa gaya min ga abin da kike so ban sama miki hanyar da za ki same shi ba ne?" Yi zakai tai tana hawaye tana ba shi haƙuri. Faɗa ya yi mata sosai akan kada ta sake yin irin wannan. Duniyar yanzu sai a hankali. Tsab yaran can za su lalata mata rayuwa. Yanzu ta je ta yi wanka ta kwanta zuwa gobe. Ko ta wani hali zai haɗa ta da Jihan ɗin. Kallon Lion da ke kwance ta yi ta kasa motsawa. Ya gane nufinta don haka sai ya ce, "Ki je, babu wani abu, idan ya tashi zai zama normal, zuciyar za ta sauka, amma kada ki ƙara yin irin wannan kuskuren. Sannan kada ki yarda nan kusa ya sake ganin gashin nan naki, don wallahi kika bari ya gani sai ya yanke shi duka ya zubar. Ki ƙyale shi sai ya huce na kwana 2. Ai wallahi yarinya kin ma yi muguwar sa'a. Na ma ƙara fahimtar wani abu a tsakaninku, ba don haka ba Allah yau da sai dai wata baki ba. Gateman kuma sai dai mu ce Allah ya ji kansa. Ki sani kuma idan ya mutu nauyin na kanki, dan ke kika yi mishi ƙarya kika sanya ya karya aikinsa. Sai ki san yadda zaki ki shawo kan Lion ɗin kada ya yi mishi hukunci. Dan yanzu Lion sai ya fi jin maganar ki sama da tawa."
To masu sauraron, nan za mu dakata. Ku danna subscribe, ku danna ƙararrawa, sannan ku yi mana like. Mun gode.